Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 13.
Sale ce ta dinga tafa hannu cikin mamaki. Tun da fa Malama Safiya ta faɗa soyayya, wa'azi ya sauya salo. Kai jama'a, a na ga abin da ya fi zare tsayi. Yanzu tsabar soyayyar ce ta sa har suna kika sauya wa Tijjani? Ko kuma wani ne Ahmad ɗin kika samu ban sani ba? Can kin ce Tijjani, a nan kuma kin ce Ahmad. To wanne zan ɗauka? Tunda Sale ta fara magana, Safiya dariya take yi. Shi ya ce min sunansa Ahmad Tijjani. Shi yasa kika ji na ce Ahmad. A gabansa ma ban taɓa kiransa Tijjani ba. Na ce masa Ahmad ya fi min daɗi. A lokacin da na furta masa, dariya yayi, sannan ya ce min mahaifiyarsa ce kaɗai take kiransa da Ahmad. Domin ko a makaranta da Tijjani aka fi saninsa. Duk da kuwa cewa a jikin takardunsa ma da Ahmad ɗin yake amfani. Umma ce ta katse musu hirar, ta ce su fito waje su taya ta aiki. Sanin Sale tana son taliya 'yar Hausa, ta ba su fulawa suka kwaɓa, nan suka murza aka shanya ta. Safiya ta iya murji mai kyau, idan dai har tana gida mutane sukan kawo mata murji. Domin a lokuta da dama idan suka kawo murjin, cewa suke yi sun fi so Safiya ta yi. Umma takan yi dariya a wani lokacin tare da cewa Safiya ta ƙwace mata kasuwa, domin dai mai doki ne ya koma kuturi. Ita ta koya mata, amma kuma gashi ta fi ta iyawa. Kin san yanzu zamani ne, Umma. Komai kake sayarwa kana buƙatar kai updating ɗinsa domin ka tafi da zamani. Sai ki ga an tafi da kai kai ma. Ba fa wani abu ne ya raba murjina da naki ba. Ni ina tasa fulawar ne sosai kafin na murza ta ta zama taliya. Sai na bar ta ta nuƙu sosai. Idan kuma na fitar da taliyar, zaki ganta tana fitowa ba tare da ta tsitsinke ba. Sai ki ganta kamar indomi. Idan Safiya ta faɗi haka, sai Umma ta yi dariya kawai. Wani lokacin kuma sai dai ta dube ta ta ce mata, "Sanni 'yar zamani, to tun ina gidanmu nake murjin taliya, amma wai yau ni ake koya wa murji. Da alama kina son sana'ar murjin nan, amma na ga yadda zaki haɗa aikin asibiti da kuma murji." Shiru Safiya take yi idan har Umma ta gaya mata irin wannan maganar, domin ba ta da ta cewa akan aikin gwamnati bayan ta yi aure, sai abin da wanda ta aura ya tsara mata. Idan ya amince akan ta yi sana'a, to za ta karɓi sana'a. Idan kuma ya ce zai bar ta ta yi aiki, to za ta zaɓi yin aikin. Amma idan har bai amince wa yin aikin ta ba, to za ta zaɓi aurenta, sai ta nemi wata sana'ar ta dinga yi. Dafa kafaɗarta da Sale ta yi ne yasa ta dawo daga tunanin da ta tafi. Tun ɗazu kin riƙe wuƙa har na gama gyara salak ɗin. Ina miƙo miki amma kin yi shiru. Me kike tunani ne haka? Bata amsa mata ba. Sai wuƙar da ta miƙa mata ta tashi ta sauke taliyar da ta tafaso, ruwan yana zubewa. Ta ɗaga tukunyar kenan za ta juye ta ji ƙarar wayarta. Sai kawai ta ajiye tukunyar ta yi ɗaki da sauri. Umma ce ta girgiza kai, sannan ta ja taliyar ta tace ba tare da ta dubi inda Safiyan ta nufa ba. Shigar ta ɗakin ke da wuya kiran wayar ya katse. Hannunta har karkarwa yake yi domin ta bi bayan kiran da aka yi mata. Ko tantama ba ta yi, ta san cewar Tijjani ne ya kira ta, domin bata taɓa kiran kowa da layin ba idan ba shi kaɗai ba. Domin ko saƙo ta WhatsApp bata taɓa turawa da shi ba. Jin kiran ya shiga ta kara a kunnenta tana ƙoƙarin saita numfashinta da yake fita da sauri da sauri. "Salamu alaikum," aka ce da ita daga can ɗaya ɓangaren. A hankali ta amsa, duk da ta ji cewar kamar ba muryar Tijjanin ba, amma ƙila bata kula sosai ba ne ba. "Yaya Ahmad, ina kwana?" Wata tsawa aka daka mata wacce ta sanya hantar cikin ta kaɗawa. Hannunta ne ya kama karkarwa yayin da wayar hannunta take neman kuɓucewa ta faɗi. "Wane irin Ahmad? Malama, kalla ne na can gangare, ko baki ga suna a jikin kiran ba? Ke yarinya, maza ki sauri ki miƙa wa Hajiya Tala wayar nan. Wallahi tun ɗazu nake neman ta ban samu ba. Ko kuma dai ki faɗa mata gani nan a tsakiyar kasuwar Zakirai. Kaya fa sun faɗi babu riba. Idan ta lamunce a siyar mata da buhunhunan geranta a haka, ko kuma a dawo mata da su. Yawwa, duk abin da ta ce sai." Bata jira jin ƙarshen maganganun mutumin ba waɗanda take jin su ko kaɗan ba ta fahimtar inda suka dosa. Wace ce Hajiya Tala? Waye shi ɗin? Duk me ya haɗa ta da su? Nan ta dubi wayar tana karanta lambar da aka kira ta da ita. Bata san ta ba. Kuma ma dai wannan layin nata sabo ne ta siye shi, domin babu wanda ta taɓa kira a ciki idan ba Tijjani ba. Nan ta samu ta zauna domin ta fara jin ƙafafuwanta sun gaji da tsayuwa. Nan ta nemi gefen katifarta ta zauna. Kiran wayar aka ci gaba da yi da wannan layin tana katsewa. Ganin ba za a haƙura ba ne yasa ta kashe wayar gaba ɗaya, domin zuwa lokacin ranta ya fara ɓaci.
Sala ce ta ɗaga labule ta shigo, ganin tana zaune ta rafka tagumi yasa ta ƙara sauri ta zauna a gefenta. Nan ta dafa bayanta. Menene kuma ya faru, Safiya? Ko Tijjani ne ya kira ki ya faɗa miki wata magana mara daɗi? Girgiza kai Safiya ta yi. A'a, ba shi ba ne ba. Nan ta bata labarin yadda suka yi da mutumin da ya kira ta da irin kiran da ya ci gaba da yi akai-akai. Wrong number ce ta kira ki, ko kuma ba ke kaɗai kike amfani da layin ba. Babanmu ya taɓa fuskantar irin haka. Shi fa tsohon layin sa ne ma tun na farko. Amma kawai a kwana-kwanan nan aka dinga kiransa, idan ya ɗaga sai ya ji ba Hausawa ba ne suke neman sa, wai ana neman wani Samuel. Haka shi ma idan wayarsa tana kashe ko kuma babu network, masu neman sa wannan Samuel ɗin suke samu. Bai samu sauƙi ba har sai da ya je kamfanin layin suka daidaita masa komai. Ai kuwa dai Sahala, idan mutum bai yi da gaske ba ko kuma ya tsananta bincike, wannan al'amari na layi yana iya kashe auren da ba soyayya. Kuma fa duk sharrin network ne. Cewar Safiya tana miƙewa tsaye. Ai kuwa dai kam, bari na zo na tafi gida, sai an kwana biyu ko? Dan Allah duk yadda ake ciki ki sanar da ni. Za ki ji komai insha Allahu. Mu je na taka miki. Na gode sosai da ziyara. Nan ta jawo hijabinta ta saka suka fito daga ɗakin suna ƙara tattaunawa, duk dai akan abin da yake gabansu. Samira ta rage fita a cikin unguwa. Ko da yake tun bayan faɗan da suka yi da uwar Adashe wadda da ƙyar aka sasanta su, gaba ɗaya ta tarkata kowa ta watsar da su har Khadija. Gaba ɗaya ita ma ta daina shiga gidanta. Ko sun haɗu ma sama-sama take kula ta, ta ce duk 'yan unguwar munafukai ne. Yau tun sassafe ta shirya za ta kai Ummi asibiti, domin kwana tai tana wani irin kuka da bata taɓa yin irinsa ba. Ta bata maganin zazzaɓi kuma ta bata na ciwon ciki har ma da na ciwon kunne, amma duk babu sauƙi. Duk yadda suka kai ga rarrashinta bata saurara ba har wajajen asuba sannan ta samu bacci. Shi ma daga ta ɗan fara sai ta zabura tana tsala kuka, sai wata mimmiƙewa take yi. Hatta da muryarta ta dashe, kukan ma gaba ɗaya ta daina yin shi, sai dai miƙewar take yi tana kuma kakkafewa. Saboda yadda take mimmiƙewa ya sa ko goya ta bata yi ba, ta saɓa ta a kafaɗa. Yayin da Tijjani ya fita da mashin ɗinsa domin ya kai ta asibiti. Ta tsaya tana jiran Tijjani ya gama kulle gidan ne su fita, ta ji ana yi mata magana a bayanta. Nan ta juya da sauri ta kalli mai yi mata maganar. Ganin wace ce yasa ta ɗaure fuskarta ta tamkar bata santa ba. Maman Ummi, ina kwana? Unguwa za ku fita ne? Matar ta sake maimaita maganar da ta yi a zatanta ko Samiran bata ji ta farkon ba. To a dawo lafiya. Ba ta da niyyar amsawa sai kuma Allah ya taimake ta ma Tijjani ya ƙaraso wajen a mashin ɗinsa wanda ita yake jira kawai ta hau. Amma dan Allah ka yi sauri sosai, baka ji yadda jikinta ya ɗauki zafi ba, har jikina nake jin ɗuminsa. Ta ce bayan ta zauna sosai a kan mashin ɗin. Sai da suka hau titi suna tafiya sannan Tijjani yake yi mata faɗa akan abin da ta yi wa matar kwata-kwata bata kyauta ba, domin wannan wulaƙanci ne. Dan baka san wace ce ita ba ne shi yasa ka ce haka. Wallahi idan ma ta ƙara gani na ta mun magana sai na karta mata wulaƙanci. Nan ya juyo ya kalle ta sannan ya maida hankalinsa akan titi. Amma dai ita wannan na ga ai ba sa'ar ku bace ba ko? Ballantana ki ce ta shiga gonarki da kullum kike cewa. Dan Allah Samira, ki zauna da mutane lafiya mana. Da me za ki ragu idan kin zauna da kowa lafiya? Bata amsa masa ba, shi ma kuma bai koma ta kanta ba. A haka har suka ƙarasa asibitin. Nan ya bata kuɗi masu kauri yadda za su ishe ta. Sannan ya ce zai tsaya idan ta gama kuma ya mayar da su gida. Ganin yawan kuɗin da Tijjani ya bata kuma ta tabbatar da cewa da ƙyar ta kashe su a gurin gaba ɗaya. Nan ta ji wasu buƙatu sun bujiro mata da dama, dama kuma tana buƙatar kuɗi. Ko da ma sun ƙare za ta san yadda za ta yi ya sake turo mata wasu. Don haka ta ce kawai ya tafi, duk yadda ake ciki kawai za ta kira shi a waya. Lokacin da ta shiga asibitin ta samu layi. Kafin ta ga likitan kuma ta samu har Ummi ta yi bacci. Amma har lokacin jikinta akwai zazzaɓi mai zafi yana damunta. Bayan ta yi wa likita bayani ne ya buɗe cikin Ummi ya bubbuga shi. Nan ya ji ya kumbura. Nan ya dudduba ta sannan ya ɗago ya kalli Samira. Yaushe rabanta da ta bayan gida? Da yake tana yin kume ta fi sati ma bata yi ba ai. Ya jinjina kai. Da alama bayan gidan da bata yi ba ne ya sa mata ciwon ciki. Sannan akwai haƙora a dasashinta ga sunan duk sun kumburo. Yanzu zan rubuta miki magunguna. Sannan ki daina bata mama a kwance. Ki dinga daurewa kina tashi zaune kina ɗora ta a cinya.
sai ki bata ta sha. Nan ya rubuta mata magunguna, sannan ya faɗa mata yadda za a yi amfani da su. Ɗaukar Ummi ta ta saba ta a kafaɗarta ta fita zuwa waje, zuciyarta fal da murna, domin ta san magungunan da aka rubuta mata kuɗaɗen ba za su ƙare ba. Sai da ta tabbatar ta sayi duka magungunan ta duba ragowar kuɗinta ta ga suna da ɗan saura. Amma duk da haka za ta san yadda za ta yi Tijjani ya ƙara mata, domin so take ta samu ta kashe wutar gabanta. Nan ta saka hannu a cikin jakarta ta ɗauko wayarta ta kira shi. Da sallama ya amsa mata wayar cike da zaƙuwa yana tambayar ta ya ake ciki. Allah dai ya taimake ni babu layi sosai. Yanzu ka turo min 5,000 a Opay ɗina, zan sayi magunguna. Kuɗin wajena gaba ɗaya sun ƙare a gwaje-gwaje. Sai da aka yi mata gwaji aƙalla sun kai guda huɗu, kuma dukkaninsu masu tsada ne. Har da wani ma da aka tara hawayenta wai za a gwada. Kawai dai duk tafarkin cin kuɗi ne kawai a asibitin nan. Da mamaki a muryar Tijjani yake tambayar ta. Hawaye kuma, Samira? Ban taɓa jin ana yin gwajin hawaye ba idan ba yau ba. Wallahi ni ma tun da uwata ta haife ni ban taɓa ji ba. Ka turo min yanzu dan Allah na samu nai sai kuka take yi min. Sannan in samu in sai sauran magungunan. To shikenan, zan saka miki. Amma sakamakon zai fito yau ne? Samira ta yatsuna fuska tare da yin ƙaramin tsaki a zuciyarta. Kafin ma ka zo komai ya kammala, sun ce ba zai wuce mintuna 30 ba zai fito. Ina jiran ka ni dai. Daga nan ne ta kashe wayar domin ba ta son ya sake sako mata wata tambayar. Tijjani ya ajiye wayar yana tunanin abin da Samira ta ce masa. Zuciyarsa tana bashi ba lallai ne idan Samira gaskiya ta faɗa masa ba. Idan tana son kuɗi ta iya ƙarya ta ban mamaki. Bai fi mintuna 2 ba ta ji ƙarar shigowar saƙo, tana dubawa ta ga Tijjani ne ya saka mata 5,000 ɗin da ta nema. Nan ta taɓe baki. Yanzu shi Tijjani tsabar son abin duniya da maƙo iya 5,000 ɗin kawai ya saka? Ko ma ya ɗan ƙara ko da 200 ce domin kada banki su cira a sami giɓi? Allah dai ya kyauta. Tana nan zaune akan benci bata tashi ba sai ga Tijjani ya kira ta ya ce ya kusa ƙarasowa. Nan ta yi sauri ta miƙe ta goya Ummi ta fita bakin asibitin. Sai da ta yi tafiya mai ɗan nisa daga bakin asibitin ta tsaya ta jira shi a nan. Domin ba ta so ya shigo ya same ta a cikin asibitin, kada ya ce ma zai tambayi likitocin ko kuma ya tambayi wani mutumin. Domin ta ji alamu kamar a maganar da ta gaya masa akan gwajin bai ɗauke ta ba. Ko da ya kira ya ce mata ya kusa zuwa, sai da ya sake tambayar ta akan cewa sakamakon hawayen sun fito. Bata daɗe da tsayuwa ba ya same ta a hanya ta haye mashin ɗin suka tafi. A hanya ya dinga mata tambayoyi, ta ce masa ya bari su je gida za ta yi masa dukkan bayanin da likita ya ce. A hanya ya dinga mata tambayoyi akan lafiyar Ummi ɗin da kuma gwaje-gwajen da aka yi mata. Nan ta ce masa ya bari su je gida za ta yi masa dukkan bayanan da likitoci suka yi mata yadda zai fi fahimta. Ko da suka je gida ƙarya da gaskiya ta shirya masa. Ko ya yarda ko dai bai yarda ba, ita dai ba matsalar ta bace tunda ta dafe 'yan kuɗaɗenta. Nan ya yi mata sallama ya fita zuwa kasuwa. Da ta gama bawa Ummi magungunanta ta koma bacci, sai ita ma ta kwanta saboda ta raba dare ba ta yi bacci ba. Kwanciyar ta ke da wuya ta soma wasu irin mafarkai. Matar da suka gaisa da safe ta gani tana tafiya ɗauke da Ummi a hannunta. Tafiya take tana yi mata murmushi, ita kuma sai binta take yi, amma ta ƙi bata ita. Hasali ma ƙara sauri take yi. Ita ma tana binta da gudu. Da ƙyar ta samu ta cin mata sannan ta warce Ummi a hannunta. Amma matar ta ƙi sakin ƙafarta. Sai janta take yi, ita ma kuma tana ja. Ciccin ƙarfi Samira take jan Ummi tana ihu tana neman agaji. Amma babu wanda yake jinta. Nan ta dage ta kurma ihu da ƙarfi tare da fusge Ummi ɗin. Farkawa ta jikinta yana karkarwa, ta jiƙe sharkaf da gumi kamar wacce aka kwarawa ruwa. Nan ta dubi Ummi da take barci, take mafarkin da ta yi ya shiga dawo mata. Nan ta sako da ƙafafuwanta ƙasa ta miƙe tsaye ta dafe goshinta. Lallai ma wannan matar, wato abin naki ya biyo ta kaina kenan? Tabbas yau zaki gane shayi ruwa ne wallahi. Yau ni da ke shege ka fasa. Ta nuna kanta da yatsa cike da mamaki. Ni Samira za a cinye wa yarinya? Tabɗijan, ba dai ni ba wallahi. Ko sarkin mayu ce yau, kin taɓo abin da ya fi ƙarfinki wallahi. Ni maman Auwal za ta yi wa haka? Wato abin ya tsallako kaina kenan? Kenan abin da ake faɗa akan maman Auwal ɗin gaskiya ne? Miƙewa ta yi zumbur ta sako daga kan gadon sannan ta ɗauki hijabinta ta saka. Saitin da Ummi take kwance tana bacci ta kalla ta tabbatar cewa har yanzu baccinta bai gama yin nisa ba. Kuma ta tabbata za ta yi bacci mai tsawo kafin ta dawo.
Don haka ta rufe gidan ta juya ta nufi gidan maman Auwal, a ranta tana ayyana cewa ba lallai ne Ummi ta tashi ba har ta dawo. Har cikin gidan maman Auwal ta shiga, ko sallama ba ta yi ba. Nan ta ja ta tsaya a tsakar gidan. A lokacin da maman Auwal ɗin ta fito daga ɗaki ta nufo Samira tana murmushi haɗe da miƙo mata kujera. A'a, maman Ummi, ga kujera ki zauna mana, ko kuma ki shigo daga cikin falo. Ta ce tana nuna mata ƙofar falonta. Ba zama ne ya kawo ni ba, Laure. Ba shiri maman Auwal ta datse murmushin fuskarta. Nan ta dubi fuskar Samira cike da mamaki. Domin rabon da ta ji an kira sunanta gaya wallahi har ta manta. Domin ko iyayenta maman Auwal suke ce mata. Haka a dangi da unguwa ma. Wasu kuma sukan kira ta da Anti Laure. Allah ya sa dai lafiya, maman Ummi. Samira ta yatsuna fuska tana wata jijjiga ta rashin kunya. Ban gane lafiya ba. Na san sarai kin san me ya kawo ni. To wallahi hawainiyar mutum ta kiyayi ramata. A to, ni dai na zo gargaɗi ne tun wuri domin a sauya waje. Maman Auwal ce ta riƙe baki tana jijjiga kai, ta ma rasa abin cewa. Sai ta ga Samira ta juya za ta fita, ta riƙo hannunta da kyau. Ai ba tafiya zaki ba, tsayawa zaki ki buɗe baki ki gaya min abin da kike nufi a. Ban fahimce ki ba. Maganar da na yi miki ɗazu ce ta zama laifi? Ko kuma wani abu aka ce miki na yi? Ni ba doguwar magana ce ta kawo ni ba. Ni dai na faɗa miki ki kiyaye ni. Kada na sake ganin ki a kusa da ni ko kuma mafarki na. Dariyar takaici maman Auwal ta yi. A lallai kin zo da batu, maman Ummi. Yanzu na fahimci inda kika dosa. Tabbas daga yau zaki gane ƙaryar rashin kunya kike yi. Zan yi maganin ki na sha da wanka wallahi. Maimakon Samira ta sadu da sai ta ƙara ƙaimi tana ci gaba da jijjiga tana harare-harare. Ai mai magani na sai Allah wallahi. Na fi ƙarfin kiyasin. Ni dai na shata miki layi daga ni har yarinya ta. Kada in sake ganin ki a inda muke. Auwal da ya fito daga bayan gida ya tsaya yana kallon Samira, domin ya ji duk abin da suke tattaunawa yana wanka. Allah Allah yake yi dama kada ta fita har ya fito ya ga wace mara kunya ce ta zo har gida tana yi wa mamansa rashin kunya. Ya kuma ji dalilin aikata hakan. Mama, wai menene? Me ya haɗa ki da wannan matar? Ni ba mata bace ba. Sunana Samira uwar Ummi. Maman Auwal ce ta yi kwafa ta maida hankalinta akan Auwal ɗin tana yi masa bayani. Kaga Auwal, zuwa tai tana yi min gargaɗi a matsayina na maiya kada na cinye mata yarinya. Ras, Samira ta ce tana tafa hannuwa tare da murguɗa baki. Auwal ne ya jinjina kai kawai ya raba ta gefen Samira ya je ya tura ƙofar gidan nasu ya saka sakata. Nan ya juyo ya kalli Samira. Ina tabbatar miki yau zaki nadamar shigowa gidan nan kuwa. Tun da ya rufe ƙofar gidan gaba ɗaya jikin Samira ya yi sanyi. Domin tabbas ta san cewa ba ƙaramar dokuwa za ta yi a hannun Auwal ba. Duk da ta san cewar ta girme shi. Amma ƙarfin mace da namiji kamar ma Auwal wanda yake tashan balaga ba zai taɓa zama ɗaya ba. Amma duk da haka haka ta yi ta maza ta maze tana hararsa. Da ƙarfe ƙofa duka na za ka yi, dalla ka buɗe min ƙofa na fita, domin ni ba sa'ar ka bace sai in tattaka ka wal. Mahaukacin marin da ya ɗauke ta da shi ne yasa ta haɗiye sauran maganarta. Kafin ta dawo hayyacinta ya fusgo belet ɗinsa da yake rataye akan igiya ya shiga lafta mata ta ko'ina. Tun Samira tana daurewa har ta kasa ta fara birgima a ƙasa. Nan ta ware baki tana ihu haɗe da bashi haƙuri. Kamar Auwal baya jin ta haka ya dinga sakar mata belt ɗin yana yi yana yin bal da ita. Ihunta ne ya karaɗe unguwar. Take mata suka taru a ƙofar gidan suna ta bugawa tare da roƙon a buɗe a yi haƙuri. Maman Auwal sai da ta bari Samira ta yi laushi sosai sannan ta riƙe hannun Auwal. Bar ta haka ya isa, je ka ka huta. Ta kalli Samira. Ke kuma ki ɓace min daga gida malama. Ta tattara mata hijabinta da ɗan kwalinta ta jefa mata, sannan ta buɗe mata gidan. Da sassarfa Samira ta fita tana wani wahalallen kuka. Matan da suke tsaitsaye ne suka riƙe ta aka samu wata ta saka mata hijabinta. Nan suka shiga tafa hannuwa kowace da abin da take faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, dama maman Ummi ce take wannan hurwatun a nan? Amma fa Samira kin da ku. Tab, me ma ya haɗa ki da su ne wai? Khadija ce ta ƙaraso tare da matar da ta je ta buga mata gida ta sanar mata da cewa ta fito da sauri ga maƙociyarta can an yi mata dukan tashi ka sha gishiri. Ko tsayuwa ba ta iya yi. Tsabar kiɗima takalmin ban ɗaki ta zuro ta biyo bayan matar. Ganin Khadija ya sa wani sabon kuka ya zo wa Samira. Nan ta ɗora kanta akan kafaɗarta. Maman Ummi, me zan gani haka? Faɗa kika zo kika yi a nan ma? Me ya haɗa ku?
Bata jira amsar ta ba ta ja hannun Samiran suka nufi hanyar gida. Ɗuhu gaba ɗaya matan unguwar suka biyo bayansu, domin so suke yi su ji abin da ya haddasa wannan dukan. Domin ba su samu jin ta bakin maman Auwal ba, tunda tana wurgo Samira ta maida ƙofar gidanta ta rufe. Auwal kuma ya leƙo ya ce gaba ɗaya matan su bar musu ƙofar gidansu. To masu sauraro, bari mu tattara ƙunshiyar labarinmu a nan. Ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.